Bayanin da muka gama na ƙoƙarin yamuce Biladu Ƙauƙaz da tinkahon duniya ke yi, wannan ya shafi babban image ne na wannan yaƙin. To sai kuma a cikin gida a yammacin Asiya, yanzu kusan CENTCOM sun mai da hankali a daidai lokacin da ake cewa an tsagaita wuta, sun mai da hankali wajen cika Isra'ila da makamai ta kowane janibi, da cika ƙasashen da suke ce ma ƙawayen Isra'ila da makamai. Babban plan ɗinsu zuwa ga Iran, bari mu fara da Iran, shine har yanzu tunda Iran ta iya resisting, ba a samu regime change daga cikin gida ba, to a yi amfani da makwabtan Iran, a yi amfani da tsoffin abokanin gaban Iran su kutso ma Iran ta waje. Wato irin incursion ɗin da aka yi ma Russia a yankin Kursk a yaƙin da suke yi da Ukraine, inda aka kutsa cikin Russia aka anshe wani babban region. Ana son a yi ma Iran irin wannan ta janibobi guda biyu. Janibin farko, kamar yadda muka gama magana ta janibin Azerbaijan, tsammanin su Azariyawan Iran da ke yankin Tabriz za su dafa ma Baku, wato jagorancin Azerbaijan kenan, idan suka ƙoƙarin shigowa ta cikin Iran, suka yi ƙoƙarin kama arewacin Iran. Sai kuma MEK, wato Mujahideen Khalq, waɗanda tsoffin su ne munafukai, tsoffin waɗanda Amurka ta yi amfani da su wajen yamutse juyin juya halin Iran tun farko kenan. Su ne waɗanda Saddam Hussein ya yi amfani da su lokacin da ana yaƙin Iran Iraq wajen kai ma Iran hari, kuma sun taka gagarumar rawa sosai da ya ba Saddam Hussein damar kama ƙasashe da yankuna da yawa a kudancin Iran. To waɗannan MEK ɗin Kurdawa ne mafi yawancinsu da ke kudancin Iran, waɗanda kuma suka samu malaba a arewacin Iraki. To yanzu ana son a tada su su zabura. Amurka ta shirya su, Isra'ila ta kimtsa su ta yadda idan faɗan ya ɓarke sai a yi incursion a cikin Iran da tunanin invading ɗinta, ko kuma su shiga su yi destabilizing waɗannan yankuna, wato su tarwatsa su, yankin Kurdawa daga kudanci da kuma yankin Azariyawa daga arewaci. Kuma ana cikin haka sai ya zama kuma su Isra'ila suna kai ma Iran hari. Wannan shine tsarin da ke ƙasa wanda CENTCOM take da shi. Shi yasa ake son a yi sulhu a Gaza. Sulhu a Gaza manufar shi shine a ba ma Larabawa dama su fita zargin al'ummunsu. Wato in na ce Larabawa, ina nufin shugabannin Larabawa kamar sarakunan Gulf kenan, su fita zargin al'ummunsu, su fita zargin al'umman musulmi, su kuma ya zamo sun iya mannewa da Isra'ila lafiya lau. Shi yasa suka dankara ma Saudi Arabia makamai. Wato America na son ta buga wani kati mai haɗari wanda tunaninsu su zai amfana. Illa dai kafin mu wuce, ina son in ce wannan incursion ɗin da ake tuntuni sai Ali Khamenei ya mashi shiri, musamman na Azerbaijan. Zuwan shugaban ƙasar Iran Pezeshkian akan mulki duka kandagarki ne na hana wannan abu ya faru, saboda shi Pezeshkian ɗan yankin Azariyawa ne, wato shi ba Azari ne, ɗan yankin Tabriz ne. Sai aka ɗauko minority daga cikin ƙabilun Iran aka bashi shugaban ƙasa. To shi ya fi kowa sanin hanyoyin da zai bi ya daƙile wannan abun idan ya taso. Zai taka gagarumar rawa wurin daƙile boren idan ma an kuno shi. Abin da nake son na ce shine America na son ta buga katin wai yaƙin sunna against Shi'a. Ba yau ta saba ba. Da yake Amurka ta rena tunanin mutanen yammacin Asiya kamar yadda ta rena tunanin mutanen Afirka, tana ganin cewa kullum raba ka mallaka na amfani. A lokacin da babu Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Amurka sai ta zama ita ma Shi'a ce, Amurka sai ta zama ita ma 'yar Fashiya ce, ita ma ba Iraniya ce. Sai suka dawo da ita da Isra'ila suna bayan Sha. Zaman Amurka da Isra'ila a bayan Sha ya zamo Larabawa suka dinga yi ma Sha biyayyar dole. A lokacin da aka yi juyin juya halin Iran, Iran ta kuce hannun Amurka da Isra'ila, kai tsaye sai muka ga Amurka ta koma wai ita ma Balarabiya ce, ita ma sunna ce. Sai ta goyi bayan Saddam Hussein Balarabe wanda yake wakiltar Larabawan Gulf a wannan lokacin akan su yaƙi Majusawa. Shi yasa a lokacin da ake yaƙa Iran, sai ka ji ta janibin Saddam Hussein abinda suka fifita rawaja mar Larabawa akan su yi shine ku yaƙi Farisawa waɗanda kuka yaƙe su a yaƙin Qadisiyya. Zaka tsana ya abna'ul Qadisiyya, ya ku yayan Qadisiyya.
Ku yaƙi Majusawa, ku kashe. Wato aka jaye batun Musulunci da Shi'a Sunna a farkon yaƙi, aka mai da yaƙin Iran da Iraq kai ka ce yaƙin Larabawa ne da Farisawa ake yi. Amurka ta yi amfani da wannan katin ta wautar da Larabawa suka yaƙi. Ƙarshen yaƙin da ta ga wannan katin Imam Khomeini ya canja shi, ya dallashe shi, ya daina aiki, da kuma ƙoƙarin da marji'iya a wannan lokacin suka yi, musamman Ayatollah Muhammad Bakir Asadar, sun taka gagarumar rawa da Sayyidul Ho'i wajen hana wannan tunanin ya ci gaba da tafiya. Sai suka canja salo, shine Amurka sai ta koma sunna ce wadda ke yaƙar Shi'a. Da haka aka ci gaba da yaƙin Iran Iraq. Da suka ga cewa sun kawar da Saddam Hussaini yanzu, musamman a 2003 suna son su kawar da Saddam Hussein, sai Amurka ta saki sunna, sai ta koma wai ita Shi'a ce. Saddam Hussein ya cutar da Shi'a, yanzu ga ita ce mai ceton Shi'a Iraki ta zo ta buga musu katin Shi'a. To yanzu bayan dawowar, a gurguje muke bayani amma abubuwan zurfin su ya wuce nan. Bayan dawowar mahaukacin kare mulki wata 4 da suka wuce, yanzu Amurka ta dawo sunna, sunnan ma irin ta Banu Umayya, sunnan ma irin ta ISIS. Yanzu ta zuwan Trump, idan an lura ga baki ɗaya a ƙasar Saudiya sai da aka tattara mashi dukkanin shugabannin Larabawa sunna zalla, daga cikinsu har da Jolani, tsohon shugaban Alƙa'ida, tsohon shugaban ISIS, wanda yana cikin watchlist ɗin Amurka. Amma har da Julani sai da aka tattara ma Trump, inda ya nuna shi ni ne garkuwar sunna, ya ku ahlu sunna, ku zo, ni ne mafitar ku, ni zan taimake ku ku yaƙi Shi'a. Da wannan katin yanzu kusan Larabawa sun kankame ma Trump, sun kankame ma Isra'ila. Shi yasa aka matsa ake son a yi sulhu a Gaza. Sulhun Gaza shi zai ba su damar su fito a yi muwajaha tsakanin wai sunna da Shi'a. To sai dai wani hanzarin ba gudu ba. Larabawan Gulf gabaki ɗaya idan an haɗe su, muƙaddara ma hadda al'ummar za su bi sarakunan, ba su wuce kashi 30 cikin 100 na sunna duniya ba. Sauran sunna da sauran al'ummar musulmi na duniya da ma sauran raunanan duniya, tun daga Jakarta har ya zuwa Dakar ta Senegal, tun daga Jakarta ta Indonesia har ya zuwa Dakar ta Senegal, sun dawo rakiyar wannan bakar siyasar. Idon su ya riga ya buɗe. Yanzu sai da Ali Khamenei, abunda al'ummun duniya ke mai kallo shine jagoran kare raunanan duniya, jagoran kare musuluncin duniya, ba jagoran kare shi'anci ba, saboda ayyukan shi da ya yi na shekaru 40 ya nuna cewa musulunci ya dame shi, ba kungiyanci da bangaranci ba, a mustawa geopolitics da mustawa diplomasiya. Don haka wannan katin da Amurka ke son ta buga ba zai yi ba. Balle kuma ma alƙaluma sun nuna al'ummar wannan yankin fiye da kashi 50 ɗinsu cikin 100 sun dawo rakiyar gabar Shi'a sunna, sun gano duk ƙarya ne. Hatta Misira da ke da tsohuwar gaba da Iran saboda zaman su ƙawayen Sha, sun dawo, al'ummata sun dawo raki, kusan fiye da kashi 60 ɗinsu suna goyon bayan Iran ne a yaƙin da Iran ta buga na kwana 12 tsakanin ta da Isra'ila da Amurka. Don haka abin da zai faru shine wannan coalition ɗin da Trump ke haɗawa na sunna haɗe da Yahudawa against Iran, against Hezbollah, against Ansarullah na Yemen, against Hashadu Sha'abi na Iraki, ba zai yi nasara ba. Al'ummar sunna da ke kwance a wannan yankin kansu ya riga ya buɗe, ba za a iya buga musu wannan katin ba. Don haka rukushi ne za su yi. Amma yanzu a taƙaice abin da nake son mutane su fahimta shine an riga an haɗa coalition, wato an haɗa gamayya ta ƙarƙashin ƙasa cewa za a buga katin yanzu, ku sunna kakku yadda ku bari Iran ta yi nasara. Idan Iran ta yi nasara ta buge Isra'ila, akan ku za ta dawo. Fatan mu shine Allah ya tayar da kwakwalen Larabawa, Allah ya dawo da hankalin Larabawa, ya dawo cikin jikinsu, su fahimci wannan sharrin da ake sa a kitsa ma musulunci su ne waɗanda zai fara cutarwa awwalan, domin Iran ta riga ta fita. Iran da ƙarfinta a soja, da ƙarfinta a intelligence, da ƙarfinta a tattalin arziki gwargwaron hali, da ƙarfinta a siyasar duniya. Su kuma ba su da wani ƙarfi, komai ba su da, sun riga sun miƙa ma Turawa. Allah ya kwato ma raunana haƙƙinsu, Allah ya kare musulunci da musulmai. Assalamu alaikum.